Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Zuciya Rima kashi na 42. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hafsat ta ambata cikin kanne mata ido ɗaya. Jinjina mata kai tare da cewa, in gare kike yi za ki tumo ne yarinya, bari ki yi auren ki ga yadda ake sakawa, dole abin da ake so ko da baya cikin ra'ayinki. Wallahi kuwa sista, da haka suke da shegen kulle. Kwani rabona da gida ta ran ɗaurin auren su mami, don cewa ya Abi ya hana zuwa sai da babban dalili. Tabbas Abi ya hana ni shi ya dace, domin dokan har kaina ya sauka, inda aka sanar da mai moha cewa ko baya ƙasar kada in sake dawowa gida ya ɗauko min ƙaninsa. To in haka ne kuwa abin dole ta huce. Yanzu da kira ta kice Hafsat na gaishe ta tare da yi musu fatan alheri. Ba zan faɗa ba malamar su. To a bani nan ni zan faɗa da kaina tare da gayyatar ta taron bikina har da mijinta. Mara kunya banza kawai. Eh ɗin lokaci ne ko anti Sana? Ban sani ba matan likita. Ta Musa da fisar da Rima suka sanya dariya tare da buɗe sabon shafin tsokanarta. Sai da kowa ya tafi ya bar su Rima, domin sai misalin ƙarfe 11:30 na dare sannan suka yi musu sallama suka fito. Inda sai lokacin ta ga Sagir na zaune a bencin baba mai gadi suna hira. Duk ya rame tare da yin baƙi. Duk jinyar da ya sha ko da wasa ba ta je da shi ba. Haka mijinta bai yi mata zancen shi ba, kuma bai kawo masa ziyara ba. Ganin ta ya sa ya miƙe yana washe baki. Sai da kafin ya yi magana ta shige mota ta buga ƙofa. Sai ya ɗauki sandarsa wanda da shi yake iya tafiya. Da ƙafarsa ta nakasa an yi an yi ta miƙe, lamari ya ci tara. Duk wa kulawar da Abdulbasit ya saka a bashi. Abi ya ce a sallame shi haka, zanen ƙaddararsa ya zo. Za ta saka lok Abdulbasit ya hana ta. Sagir ya iso ya sunkuyar da kai ya ce, ki yafe min Rima, na amince ke mai nasara ce kamar yadda kika sha faɗa min. To don Allah ki huce, ki ɗauke ni a yayinki na jini kuma ƙanin nagartaccen mijinki. Shiru ta yi kuma ba za ta yi magana ba. Sannan zuwa ce ta sauke ajiyar zuciya. Ta kalle sa ido cikin ido ta furta. Na jima da yafi maka Sagir. Allah ya ƙara maka lafiya, ya sa sanadin warkewar laifukan da kai wa Ubangiji ne. Amin ya rabi ƙanwata, na gode sosai. Ya ambata yana kau da kai gefe saboda kunya kallon cikin idanuwanta ya kama shi. Kada ka damu ɗan uwa, komai ya jima da wucewa. Na gode yayana. Daga haka suka wuce ya raka su da ido. Hawaye na dama na yi masa zarya. Ya share yana tuno kalamin Mardiya da ya je yi mata da maganar aure. A yanzu na fi ƙarfin ajin ka Sagir. Wallahi ko a ƙafa ka ɗauka min kai sai na kwanci. Da haka ni yanzu matar manya ce masu manyan kaya. Kamar gidaje, motoci da kuma kuzari. Don ka sani ba zan iya auren musaki irin ka ba, ragowar cuta. Domin a yadda nake mara lafiya, to mai cikakken lafiya zan aura. Da mora aure na, ko banza na bashi tsarabar cuta. Har ban tafi lahira ni kaɗai ba sai da ɗan rakiya. Limshe ido ya yana jinjina kai tare da jin nadama na musamman na nashe ruhinsa. Da rashin samun damar yin aure balle ya bar mai yi masa addu'a. Yana shiga ɗakinsa tare ya sarƙake shi. Ya soma yi jini na fita ta baki ta hanci. Kamar yadda ya saba yi lokaci zuwa lokaci. Da ƙyar ya samu ya lafa ya shiga bayi ya wanke. Tare da gyara wurin ya kwanta yana hango mutuwarsa a kowane lokaci. Cikin tsakiyar dare kuwa ya farka da sabon tarin da ya zarce na kullum. Don wannan karan amai ya riƙa kwararawa baƙiƙirin. Duk ya ɓata gadon da ya samu ya lafa sai ya sauko ƙasa ya kwanta. A saman kafet na mai da numfashi. Ban haifa ba, gashi zan bar duniya wanda wata rana dangi za su iya mantawa da ni. Haƙiƙa son zuciya ɓacinta ne, kamar da ta riske ni cikin nadama lokacin da babu wani amfani, domin a yanzu bana da lafiyar da zan iya samun rabon haihuwa ko da na sami yin auren. Sai ya fashi da kuka yana jin zafin da zuciyarsa ke yi masa na ƙaruwa, har ƙarshe jinin bashinsa na son barin muhallinsa. Sai ya dakata da kukan ya koma istighfari. Sannan bisa hankali ya soma dawowa nutsuwarsa, har ba san da bacci ya ɗauke sa ba. Allahu akbar kabiran. Da ciwo ba ciwo, Allah subhanahu wata'ala kan kira bayansa zuwa gare sa, inda za su yi bankwana da rayuwar duniya na har abada. Hakan ce ya sauka kan Sagir domin a wannan bacci da ya koma bai sake farkawa ba. Abi ne ya zo tashinsa don zuwa masallaci saboda har wannan lokacin Yana da nauyin zuwa jam'i sallar subahi, sai ya ji shiru bai amsa ba. To bayan ya dawo masallacin ya sake zuwa, nan ma ba motsi. Shi ne ya shigo ya same shi kwance. Ko da ya taɓa shi babu numfashi. Ya ɗauke su zuwa asibiti da taimakon baba mai gadi. Wanda kada ya tada su mummy da hankali. Sai dai mai raba ta raba baki ɗaya. Sai suka dawo da gawarsa. Tashin hankalin da momi ta afka ba mai misaltuwa ba ne, domin hawan jininta ne tare da ciwon shuga suka yi mugun tashi. Lamarin da ya janyo ta yanke jiki ta faɗi sumammiya. A take Abi ya juya asibiti da ita. Sai da aka kammala yi masa sutura ba ta farfaɗo ba, sakamakon shiga doguwar suma da ta yi, wanda farkawanta zai ɗauki lokaci. Ƙarfe 10 saura aka kammala sutur da gawar Sagir domin kai shi gidan gaskiya, gidan da duk wani mai rai zai ji shi da ciwo ko babu ciwo. Hakika alƙawarin Allah tabbatacce ne, inda ya ce zai cika wuta da masu saɓansa, amma bai ambaci zai cika aljanna ba. Ya Allah, ka ba mu kyauta mafi girman daraja a duniya da lahira, wato ta cikawa da imani da shiga gidan aljanna ɗaukakiya, amin. Da yadda Abi ya so Abdulbasit da zo kan gawar Sagir su yi ban kwana ya kasa, sai kuka yake yi mai sauti, idanuwansa sun yi jajir, jijiyoyin kansa kuwa tamkar za su fito daga muhallinsu. Haka aka ɗauke shi ba tare da ya yi masa rakiya ba, sai ya faɗa ɗakin Sagir ya kwanta a ƙasa ya ci gaba da kuka kamar yaron goye. Bai san tsawon lokacin da ya ɗauka ba, ya dai ji hayaniya ya cika haraba gidan, inda ya gano an dawo kai shi, sai ya miƙe tsira hotonsu ido wanda suka ɗauka su uku, wato Abdulbasit, Sagir da Saifullahi. Suna cikin nishaɗi aka ɗauki hoton. Ya matsa ya sauke hannu kan Sagir yana cewa, ka yafe mu ɗan uwana, na san ka koma ga mahaliccinmu da baƙin cikin abin da na aikata maka, na raba ka da masoyiyarka, gashi ni ne sanadin komai, da a ce ba raunata ka ba, da wataƙila haka rayuwa, kana rayuwa cikin ƙoshin lafiya. Ka yafe min Sagir ba don halina ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika na aikata laifin da ban san iya yafe wa kaina ba. Wa yau rayuwata ta gama amfani tunda na zama sanadin mara daɗi na mutuwar jini na. Kada ka sake furta waɗannan kalaman idan har kana son zamowa cikin masu imani. Da sauri ya waiwayo, Abi ne tsaye a haɗe, takawa ya da sauri ya tsaya ya rungume shi, yana fashewa da kuka. Tafin bayan shi Abi ke yi tare da cewa, Sagir bai rasa rayuwarsa a sanadin ka ba Abdulbasit, sai dan lokacinsa ya yi, saboda ina da tabbacin ba zai yi tsawon rayuwa ba, domin likitan da ke duba shi ya tabbatar min da giya da ƙwayoyin da yake sha sun taɓa masa huhu zuwa wani sashi na hantarsa da ya zame masa cutar daji, shi sa yake yawan yin aman jini. Ni da shi kaɗai muka san wannan labari, saboda ya nuna bai son kowa ya sani gudun tashin hankalin mahaifiyarsa da kai. Ka sani Sagir ya aminta da kai, masoyinsa ne na hakika. Ya sanar min da zai yi tsawon rayuwa. Da zai yi tsawon rayuwa tabbas da ya nuna maka ƙauna mara alhus, da bai nuna maka a baya ba. Da haka ka kwantar da hankalinka, ba kai ne silar mutuwarsa ba. Shi da kansa ya jagoranci kawo ƙarshen rayuwarsa, tare kuma da cikar wa'adin ruhinsa da ya zo ƙarshe a wannan duniya. Sai fatan Allah ya kyautata makwancinsa tare da namu idan lokaci ya yi. Sannan ina kyautata masa zaton ta cika da imani, duba da yadda jama'a masu tarin yawa suka halarci jana'izarsa. Allah ya amsa abina, amin. Ya ɗago yana kallon fuskar Abi da ke murmushi, wanda a bayyane na ƙarfin hali ne. Oya, shiga ka wanke fuska ka fito, jama'a na ta tambayar ka. Sannan kada ka sake furta kalmar da bai kamata ba a matsayinka na mai cikin imani, wanda ya yi da samu da rashi duk daga Allah suke tabbatuwa. Kai ya jinjina tare da farta, insha Allah Abu, na gode. Tare suka fito zuwa rumfar da jama'a suka cika, wanda ganin su ya sanya ran Abdulbasit saboda alamun samun rahama ga Sagir ya bayyana. Maganar Abi ya tabbata na cikin yana cikin inuwar rahamar Ubangiji. Zafin da yake ji a ƙirjinsa ne soma raguwa cikin amincin Allah, ya rinka amsa gaisuwan jama'a cikin ƙwarin gwiwa. Ina Rima? Abi ya jefo masa tambayar sai da suka zauna a saman kafet. Tsam ya yi tamkar mai tuno wacce ce ma mai sunan. Baka sanar da ita ba kenan? Kai ɗaga masa a yami eh. Layin da Abi ya soma kira sai Abdulbasit ya riƙe masa hannu yana cewa, a'a Abi, barin tura a ɗauko ta zai fi kiran. Tabbas kafi ni gaskiya, domin zai tura a ɗauko ta. Miƙewa yana tunanin zai wuya bata samu labarin ba. Ko tana ciki ne? Ya jefa kansa tambayar yana jan burki.
Sai ya juya ya nufi ciki da mata suka so mu cikawa. Da mami ya ci karo tana takawa a hankali tamkar mai ciwon kafa. Sai ya tsaya yana kallon ta, wata san bata lura da shi ba. Har sai da ta gota shi sannan ya kira sunanta, muryarsa na rawa. Tsayawa ta ya iso ya kama hannunta suka ci gaba da takawa har zuwa sashinta da manyan mata ƙawayenta suka cika. Suna ganin su suka so yi masa gaisuwa. Yana amsa a saman lips ɗinsa. Har cikin bedroom ɗinta ya kai ta ya kwantar. Ya sunkuya ya kama ƙafafuwanta yana matsa cikin damuwa. Ita dai bata furta kalma ba. Sauke ajiyar zuciya take yi. Mutuwar Sagir ya yi mata famin rashin mahaifinta da ta yi. Lamarin da ya sanya take jin halitta da ke cikinta na shirin bin rariya. Shi na dalilin da ƙafafuwanta suka yi mata nauyi ga uban ciwo da mara take yi. Mami, mu yi haƙuri don Allah, ki daure ki haifa wa Abi sanyin idaniya wanda zai kalla a matsayin ɗan uwa da muke uwa ɗaya uba ɗaya. Zaune ta tashi ba shiri tana rintsa ido. Bi a hankali mamina, wai baka labarin zan haihu? Kawai da fuska ya gefe duk da baya cikin yanayin nishaɗi. Sai da murmushi ya ziyarci fuskar shi. Ya miƙe tsaye yana kallon ta. Sai ta sauke kai ƙasa tana jin wani matsanancin kunya na shiga cikin ɓargonta. Mami, kin manta mijin ɗiyarki likita ne? Yawwa, ina ɗiyata? Ta kawo da zancen da jefa masa tambayar. Wai bata iso ba? Bajin ta samu labari saboda na ji Sanayi na faɗa wa umman ku cewa wayar ta a kashe. An yaka saboda ta sha maganin mura bayan ta idar da sallah. Ni ne ma na kashe wayar gudun kada a tashe ta. Tafi ka ɗauko ta to. To, ya amsa yana juyawa. Har ya kai bakin ƙofar fita ɗakin sai kuma ya dawo. Ya sunkuya gaban ta yi shiru. Hannu ta ɗora saman kansa ta ce, Allah ya maka albarka. Amin. Ya amsa tare da miƙewa ya ce, ba ki da ƙarfi, kina buƙatar dare da zai dawo miki da kuzari, tare da bawa ƙwambon da kariya. Don Allah ma miki amince in turo da ta Abida ta duba min lafiyar ku. Lumshe idanuwa ta yi wanda ke alamta masa ta amince. Thank you, Allah ya sauke ki lafiya. Komawa kwance ta yi ba tare da ta amsa ba. Illa ta ce, ka tawo min Nafisa da Sanaya. Da kai ya amsa tare da ficewa da sauri. Ta raka bayansa da kallon zuwa can ta dafe kai tana mai furta. Allah ya gafarta maka Sagir. Rima kuwa ta sha bacci ta more wanda bata farka ba sai misalin ƙarfe 10:30. Ta yi wanka ta fito falo tana sakin miƙa saboda yadda jikinta ke cike da kasala ga rashin jin daɗin zuciya wanda ya haifar mata da sanyin kuka ba tare da an yi mata wani abu ba. A zahiri kicin ta fito da niyyar shiga, amma ta kasa sai ta tafi falon Abdulbasit. Ta shiga da sallama kaɗan tana burin ganinsa sai dai babu shi. Sai ta fito ta kunna wayarta don ta kira shi. A lafin message suka riƙa shigowa wanda ta'aziyya ake yi mata don an kira layinta a kashe. Mafi yawan su ƙawayenta ne wanda suke ɗauka har yanzu ita ɗin matar Sagir ne. Daskarewa ta yatse tana sake bitan saƙonni a bayan ɗinta. Kuma fa Sagir suke sanar min da ya rasu. Yaushe kuma ta yaya? Motsin shigowar mota ya sa ta miƙe jikinta na rawa ta yi waje ba tare da la'akari da suturan da ke jikinta ba. Domin kayan shan iska ne, gajeren wando da half. Yana gyara fakin ya hango ta. Sai fito a hanzarce ba tare da ya kashe motar ba. Jikinta ta faɗa tana goma numfashi. Cikin jefa masa tambayar da take buƙatar amsar shi. Ya rasu da gaske? Bai amsa mata ba sai riƙe ta da kyau da yayi suka koma ciki. Idanunsa ya sauka kan long hijab a hannun kushin. Ya ɗauka ya zira mata tare da sake riƙo ta suka nufi mota. Sai da ya zauna da ita gefen direba kana ya sake yatsunsa wuri ɗaya sannan ya ce, duk mai rai mamaci ne, addu'a ki yake buƙata ba kuka ba. Shi yasa na taho da kaina na ɗauke ki da fatan za ki taimaka mu tafi lafiya ba tare da ta kin tashi hankalinki ba. Kife fuska ta yi a bayan hannunsa ta saki kuka mai tsumare. Zama ya gyara yana goge fuska ba tare da ya hana ta ba. Suna nan zaune kusan mintoci 30. Sannan ta dakata da kukan ta ɗago idanuwanta sun koma ciki. Hawaye na zuba. Ya isa ka kukan. Ki share hawayen kada su ci gaba da zubowa wanda bai kyau ga mamaci. Goge fuska ta yi tare da gyara zama. Ta ɗaga kai sama tana hasko rayuwar da suka yi musamman na gidan aurensu. Sai ta sake fashewa da kuka a daidai lokacin da motar ta hau babban titi. Idan kika ci gaba da kukan nan tabbas ma za mu bi shi. Saboda kin fi kowa sanin kukan ki shine raunin so. Rauni na so you should stop crying dan Allah da manzansa. Tsitta ta koma ambatan la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A fili take shi ma Abdulbasit ya sama ambata a cikin ransa.
Ya saki istighfarin da ke ta maimaitawa wanda shine ba shi ƙwarin gwiwa iya driving. A hankali suka ci gaba da tafiya ba tare da sun yi wa juna magana ba. Illa ambatan babu tsimi babu dabara ba shi na Allah Maɗaukakin sarki. Yana gyara fakin a wajen gate ta buɗe ƙofa ta fice da gudu. Tana gunjin kuka. Ya riƙa ta da ido yana dafe saitin ma'adanan zuciyarsa. Saboda yadda ya dawo da yi masa zugi. Bai iya fitowa ba sai da Malam Salim da ke tsaye yana kallon su ya iso. Ya kama shi ya shigo da shi. Sai Billahi da Fahad suka tare su zuwa sashinsa. Sai sauke numfashi yake cikin dafe ƙirji. Dr. Idris Saifullah ya kira ya iso da First Aid Box. Ya ba shi taimakon gaggawa, a take bacci ya ɗauke shi. Bayan da ya yi musu ne ya tashi hankalinsu baki ɗaya. Wato yana da ciwon zuciya. Labarin da ya riski a biyar rikici wanda dole ya koma ciki ya kwanta don samun hutu bisa allurar bacci da aka yi masa. Saifullah da Fahad ke ta kawo daga wurin zaman makoki zuwa fat ɗin Abdulbasit saboda ba sa son ya farka ba kowa a wurinsa. Rimma kuwa tana shiga bata kula kowa ba, ta haye sama zuwa ɗakinta. Ta shiga ta murzaki tana juyowa suka haɗa ido da Nafisat, wacce ta shigo ta ɓoye ta ci kuka mai isarta, har bacci ya ɗauke ta ba tare da ta sani ba. Motsin shigowar Rima ce ya tashe ta. Suka tsira wa juna idanu cikin jimami. A ƙarshe suka taho da sauri suka rungume juna, suka sake da sabon kuka. Hakika mutuwar Sadiq ya girgiza dangi musamman makusantansa. Irin yaran gidan saboda lamari ne da tun tasowarsu ba su taɓa samun kansu a cikin rashin shaƙiƙinsu ba, domin duk kakanninsu sun rasu lokacin ba su da wayo. Iyayensu kuwa tun bayan rasuwar mahaifinsu da shekaru masu yawa ba su sake jin mutuwar da ya bige su irin wannan ba. Misalin ƙarfe 5:30 Abdulbasit ya farka, ya riƙa bin ɗakin da kallo tamkar ya samu kansa a baƙon wuri. Ya sami mintoci zaune bakin gado kafin ya tashi ya shiga toilet. Cikin jin ƙwarin ciki da sauƙin zuƙin da ƙirjinsa ke yi masa daga so mafi rinjaye. Wanka ya gabatar tare da ɗauro alwala ya fito. Ya saka jallabiya ya tada sallah ya soma rama a sallah azhar. Sannan ya la'asar ya ɗauko alƙur'ani ya soma tilawa. A cikin zuciyarsa yana jin sabon nutsuwa na nashi ruhinsa. Yana dab da kaiwa inda zai tsaya Fahad ya shigo. Garinsa ya furta alhamdulillah. Ya waigo suka masa murmushi tare da ci gaba da karatun. Sai ya fice da sauri fuskarsa ɗauke da farin ciki. Lamarin da duk wanda ya haɗu da shi sai ya tambaye sa barka Abdulbasit. Inda ke ba su tabbaci sai su yi ta jera hamdala tare da yi masa addu'ar ɗorewar lafiya. Sai da ya shafa addu'ar sai ya koma bakin gado ya zauna yana tunanin yadda zai gari ma ya bata abinci domin yana da tabbacin ko karyawa ba ta yi ba. Ya miƙe a hankali ya taka gaban miro ya saka fuskarsa ido da ya sirma lokaci ɗaya. Ya shafa yana cije lips ya sauke hannu kan turare ya fesa kaɗan ya nufo falo. Don fita sai ci karo da Abbi. Abba alƙali na biye da shi sai ya durƙusa ya gaisar da su. Ya yi saurin kama shi ya jefa ƙirjinsa ya matse har suna cin bugun numfashin juna. Sun jima a haka sannan Abbi ya ɗago shi cikin raunin murya yake magana. Ba dan ni ba Abdulbasit, ka saka wa ranka salama, ka kori ciwon nan mai haɗari domin ka zame wa ƙaninka uba, domin ni na zo gangara, duk da ba wanda ya san gawo fari sai Ubangijin sammai da ƙasai. Amma duk da haka, ina cike da burin ka yi tsawon rai, domin na san ko ƙasa ya rufe min ido, na babbayi mai cike da nagarta. Don Allah yaron Ummi, ka rufa mana asiri ka cire damuwa komai ya wuce. Ka kasance cikin bayi na gari masu amsa daga a duk sanda ta zo musu. Sai su yi ta ambaton hamdala ga maƙaginsu saboda cikak imaninsu. Insha Allah Abbi, zan kasance fiye da yadda kake muradi. Masha Allah, hakika idan ka yi hakan za ka ceci rayuka masu yawa da suke shige da bin bayanka. Duk ka bar su wato mahaifanka biyu da matarka wataƙila ma har da wasu cikin dangi. Da haka abin da ka ambata Alhaji Faruk to ya tabbata domin tashinsa jin farkawa ne sakamakon baccin hutu da aka saka shi na dole sai da ya samu labarin halin da kake ciki a take jininsa ya hau. Insha Allah Abba zan sauya zuwa rola duk da shi damuwar kansa ke yi ba ƙirƙiransa ba. Amma zan yi duk abin da ya kamata na ga na kori damuwar nan. Allah ya amince. Suka ambata a tare. Amin. Ummi ta amsa. Safi suka juyo yayin da Abdulbasit da ke fuskantar ta ya tafi da sauri ya amshi kwandon kayan abincin da ta shigo da shi. Gani haka sai su Abi suka fice.
Ya zauna a saman kafet da ke tsakiyar falon ya gaida ita. Ta amsa fuskar ta cike da fara'a. Tita soma haɗa masa, ya amsa ya kurɓa kaɗan. Ya dube ta, fuskarsa ya canza. Ta ware idanu cikin tambayar lafiya. Ummi, Rima bata ci komai ba. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Salamu alaikum. Masu sauraro.